Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sai kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi mai karanta muku labaran duniya a koda yaushe a wannan tasha tamu ta Sport TV. Kamar yadda muka saba, yau ma mun kawo muku wasu zafafan labaran duniyar ƙwallon ƙafa. Amma kafin mu karanto muku cikakken rahotannin, ga kaɗan daga wato muhimman kanun labaran. Haaland ya kafa wani tarihi a ƙungiyar Manchester City, inda ya ci wa Manchester City ƙwallo uku riƙis a Premier League. Liverpool ta huce haushinta a kan Bournemouth a gasar Premier. Manchester United kuwa ta ci wasa na biyu a jere a Premier League ta bana. Duk dai a cikin labaran namu za ku ce cewa bayan sabon labarin cewa Ajax ta ƙi amincewa da tayin euro miliyan 90 daga Manchester United kan Antony, ɗan wasan na Brazil da kansa ya bayyana aniyarsa ta barin ƙungiyar. Memphis Depay kuwa baya sha'awar barin Barcelona zuwa Real Sociedad a wannan bazarar. Shi kuwa ɗan wasan Brazil da kuma Paris Saint-Germain wato Neymar Jr. ya fi kowane ɗan wasa a manyan gasanni guda biyar da suka fice a nahiyar Turai yawan ƙwallaye da taimako a wannan kakar. Haka kuma za ku ji cewa ɗan wasa Lisandro Martinez na Manchester United shine ɗan wasan da ya fi kowa ƙoƙari a wasan da United ta doke Southampton a yau. Daga ƙarshe kuma za ku ji cewa Chelsea na buƙatar wasu muhimman 'yan wasan Barcelona guda biyu a yayin da suke zawarcin Aubameyang. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Amma kafin nan, muna so idan yau ne farkon zuwanka, ka dakata ka danna mana alamar subscribe akan wannan tasha tamu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da zafafan labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma ka yi subscribe, ka danna alamar like, sannan ka yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga uwa domin su masu gani. Mun gode, ga da cikakken rahotannin. Erling Haaland ya kafa wani sabon tarihi a Manchester City, inda ya ci wa City ƙwallo uku rigis a Premier. Manchester City ta doke Crystal Palace da ci 4-2 a wasan mako na huɗu a gasar Premier League da suka fafata a ranar Asabar ɗin nan a wato filin Etihad. Palace ta fara cin ƙwallo bayan da John Stones ya fara cin gida, wanda ake kira da own goal, sai kuma Joachim Andersen ya ƙara na biyu tun kan hutu. Bayan da suka koma zagaye na biyu ne Bernardo Silva ya zare ɗaya, sai kuma Erling Haaland ya farke na biyu. Daga nan Haaland ya ƙara na uku da kuma na huɗu a wasan. Ya zama na farko da ya ci wato ƙwallo shida a wasa huɗu a Premier League bayan wato bajintar wato Sergio Aguero. Hakan kuma ɗan wasan ya zama na huɗu da ya wato zura ƙwallo shida ko fiye da haka a wasa huɗu da fara Premier League tun bayan Diego Costa mai wato bakwai a shekara ta 2014. Ranar 7 ga watan Agusta, Haaland ya fara cin West Ham ƙwallo biyu a wasan makon farko da City ta yi nasara a kan West Ham ɗin da ci 2-0. Haka kuma ranar 21 ga watan Agusta, City ta tashi wato 3-3 da Newcastle, inda Haaland ya ci ɗaya daga ciki. City ta ci gaba da ɗora tarihi cin wasa wato 47 da canjaras biyu a karawa 55 da ta yi ranar Asabar da ƙarfe 3 na yammaci da rashin nasara biyu kacal. Wasan biyun da ta yi rashin nasara shine wanda Palace ta doke ta. Ranar 31 ga watan Agusta, wato City za ta karɓi bakuncin Nottingham Forest a wasan mako na biyar a gasar Premier League. Duk dai a cikin rahotannin namu za ku ji cewa Liverpool ta huce haushinta a kan Bournemouth a gasar wato Premier League ta bana. Liverpool Ta ci Bournemouth ci 9-0 a wasan mako na huɗu a gasar Premier League da suka kara a Anfield a ranar Asabar ɗin nan. Karon farko da Liverpool ta zazzaga ƙwallo tara a raga a wasan Premier tun bayan da ta taɓa cin wato Crystal Palace ci 9-0 a shekara ta 1989. Haka kuma a karon farko da Jurgen Klopp ya ci ƙwallo tara a wasa a tarihin wato sana'arsa ta horar da tamaula. Minti 3 da fara wasa Liverpool ta fara zura ƙwallo ta hannu wato Luis Diaz, daga baya wato Harvey Elliott ya ƙara na biyu a minti na 3 tsakani. Karon farko da Liverpool ta ci ƙwallo biyu a raga cikin minti 6 a Premier League tun bayan wato Maris ɗin 1996 da ta yi wa Aston Villa haka. Roberto Firmino ne ya bayar da dukkan ƙwallaye biyu aka zura a raga cikin minti 6, ya zama na biyu wato a wannan bajinta a Premier tun bayan wato Islam Slimani a Disamban shekara ta 2016 a wasan Leicester City da wato Manchester City. Alexander-Arnold ya ƙara na uku a raga Bournemouth, kuma Firmino ya bashi ƙwallon, sannan ɗan wasan Brazil ɗin ya zura na huɗu tun kan hutu. Virgil van Dijk ne ya ci na huɗu minti 1 tsakanin wato Christian Mampers ya ci gida. Sai kuma Roberto Firmino ya ƙara na biyu a wasan kuma na bakwai da Liverpool ta ci. Ƙungiyar Anfield ta zura na takwas a raga ta hannun Fabio wato Carvalho, sannan Luis Diaz ya ci na tara a wasan. Ƙwallon da Liverpool ta sharara da yawa a raga a Premier har da cin wato Nottingham Forest 10-1 a shekarar 1996. Liverpool ta fara yin 2-2 a gidan Fulham a gasar Premier ta bana, sannan ta yi 1-1 a Anfield da Crystal Palace. Ta kuma yi rashin nasara da ci 2-1 a hannun Manchester City. Ranar 31 ga watan Agusta, Liverpool za ta karɓi baƙuncin Newcastle United a wasa na biyar a Premier League. Karo na huɗu da aka ci ƙwallaye tara a Premier League. Wanda suka fara cin ƙwallayen su ne wato Manchester United, inda suka casa Ipswich Town ci 9-0 a shekara ta 1985. Sai kuma Leicester City, inda suka casa Southampton da ci 9-0 a shekara ta 2019. Sai kuma Manchester United sun casa Southampton da ci 9-0 a shekara ta 2021. Sai kuma Liverpool, inda a yau ta casa Bournemouth da ci 9-0. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Kada a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Haka kuma Manchester United ta ci wasa na biyu a Premier League. Manchester United ta kawo ƙarshen koma baya da take fama da shi a wasannin da take bugawa a waje a Premier bayan ta sha da ƙyar a wato gidan Southampton. Kocin Erik ten Hag ya ƙara fitowa da 'yan wasan da ya doke Liverpool da su ranar Litinin ɗin da ta gabata domin samun damar gina tawagar mutum 11 da zai riƙa fara wasanni da ita. A minti na 10 da dawowa daga hutun rabin lokaci ne Bruno Fernandes ya jefa ƙwallo ɗaya tilo da ta baiwa United nasara a wasa, ta samu maki 3. Sai wadda wato ta tsallake rijiya da baya da ƙwallon ta tsaya a ɗaya, domin kuwa tun a minti na 45 ɗin farko an buga wata ƙwallo sau uku 'yan bayan ƙungiyar na ta shiga. Anthony Elanga ya buga, Armel Bella Kotchap ya tare ta, sai kuma Christian Eriksen shi ma. Ɗan wasan bayan wato United Diogo Dalot ne ya kwaso ƙwallon ta sauka a ƙafar Bruno, shi kuwa ya buga ta har cikin zare. A wannan karon ma kaftin ɗin ƙungiyar Harry Maguire bai buga wasan ba, kuma bai fara da Ronaldo ba, duk da dai.
Ya sanya shi a wasan da wuri ba kamar yadda ya sanya shi a wasan Liverpool ba. Ten Hag ya sanya sabon ɗan wasan da ya siyo wato daga Real Madrid, Casemiro, wanda aka sa shi kan kuɗi wato fam miliyan 60. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu wato ta Sport TV 1. Duk dai a cikin labarin namu za ku ji cewa bayan samun labarin cewa Ajax ta ƙi amincewa da Euro miliyan 90 daga Manchester United kan Antony, ɗan wasan na Brazil da kansa ya bayyana aniyarsa ta barin ƙungiyar. "Na bayyana wato sha'awar barin ƙungiyar a wata ganawa da na yi da ƙungiyar," in ji ɗan wasan kamar yadda ya bayyana a tattaunawarsa da Fabrizio wato Romano. Memphis Depay kuwa baya sha'awar barin Barcelona zuwa Real Sociedad a wannan bazara. An bayyana sunayen 'yan wasan gaba da yawa da aka alakanta su da Real Sociedad, sai dai ƙungiyar ta fi son ɗan wasan gaban na Barcelona a matsayin madadin Alexander Isak, wanda wato ya tafi Newcastle.